Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Wasu labarurruka suka hito na cewa jiya ranar 4 ga wata na juye wannan da muke ciki, wai 'yan ta'adda sun je sun amshe wani wurin garkuwa, wani base militaire wai na sojawanmu na Niger a gefen Samira a région kin Tillabéri. Menene gaskiya wannan magana? Kahin mu yi magana wannan harin da aka kai a gefen Samira kuma da magana 'yan ta'adda da suka zo wai suka ce su ne suka amshe wani wuri na sojawanmu na Niger a wajejen Samira, sai mu yi maganan bayani da ya hito daga shugaba General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban Confédération namu na AES, wanda yake bayan shawara tare da shugaban ƙasar Burkina Captain Ibrahim Traore da shugaban ƙasar Niger General Abdurrahman Tchiani, sun ajiye magana na cewa za a yi taro na shugabannin ƙasashen AES a watan Disamba mai zuwa kenan, Disamba 2025, nan da wata 5 kenan. Wannan in kuna tune da kamata ya a ce taron nan an yi shi ne a wannan watan na juillet 2025, tunda shine cikon shekara guda da aka ba General Assimi Goita shugabanci wannan ƙungiya. Idan ya kamata ne a ce a wannan watan an zamna an ga menene aka cimma kuma menene ya kamata a gyara, kuma har a yi maganan da cewa ko a bashi ya ci gaba ko kuma General Tchiani ya ɗauki shugabanci wannan ƙungiya ko kuma Captain Ibrahim Traore. Amma an ɗaga taron nan sai December. To wannan muna fatan ɗagawan shi alheri ne, tun da daman ba sun sa rana ba ne za a yi shi a wannan watan. Zato ne na cewa tun da cikon shekaran shi ne za a yi, sai suka ce yanzu ba dan cikon shekara za a yi shi ba, an kai shi har December. To muna fatan lokacin December kin nan ya zama to a ce sun ɗaga shi ne don tabbacin da cewa inci na kirki nan mu gan shi, musamman ma a ce an fara yin kuɗin ƙasashen AES nan da wata 5, inda da rai da lafiya, ba wani abu ba ne. Sai mu dawo daga cikin hari da aka kai ma sojawanmu a gefen wajejen Bulujunga, ina ga haka ne sunan, kuma da Samira, duka a gefen Tillabéri ne. 'Yan ta'adda jiya ranar Juma'a 4 ga wannan wata na juye suka hido da bayani, kuma har makiyan Nijar suka yi ta yadawa na cewa ai an amshe garkuwa ta sojawanmu da suke yi a wajejen Samira, kuma mun san menene mahimmancin wannan gefen na Samira, nan ne wurin zinariyar Nijar. To alhamdulillah, sai muka ga bayani ya hito daga RTN kuma daga ministan namu na defense, ministan na tsaron ƙasa kenan, da kanshi General Salifou Mody ya sa hannu na cewa haka ne, an kai hari, amma wai 'yan ta'adda su amshe wurin garkuwa, base na sojawanmu na Niger, babu wannan magana. Har ƙarin rahoton wannan harin shine na cewa tun da wajejen da asuba na ranar Juma'a na 4 ga wannan wata na jiye shine lokacin da ɗaruruwan 'yan ta'adda da motunansu suka kai hari a wannan gefen. Amma alhamdulillah sojawanmu suka maida musu, kuma a ciki hamma résultat kin abin da ya wakana shine na cewa daga gefen wajejen sojawanmu mutum 10 sun rasa rayukansu, Allah rahamce su, sannan wasu sun jijimu. Daga gefen kuma 'yan ta'adda mutum 41, ko mu ce 'yan ta'adda 41 sojawanmu suka ci nasara suka tashi da su, suka kama motuna da kayayyakin yaƙi. Kuma tun lokacin da aka yi harin nan sojawanmu aka ƙara ƙarfi na sojawan ƙasa da sojawan sama don a tabbatar da cewa an cin musu duk inda suke, an tashi da su. Yanzu nan tambaya ɗaya ce. Bayani biyu ya hito jiya: bayani hukuma tamu ta Niger da bayani na 'yan ta'adda. To da ni da kai mai kallon wannan labarin, ba mu tahi Samiran ba, ba mu tahi gefen Tillabéri ba, ba mu tahi wurin da yake. In an ce mu gaskanta, wane ne zan mu gaskanta? Labarin 'yan ta'adda ko kuma labarin hukuma tamu ta Niger? Ni dai a matsayina na ɗan ƙasa mai kuma fatan alheri ga ƙasata, kullum zan fifita labarin hukuma namu na Niger officiel da yake hitawa, musamman ma in harkan tsaro ne, labari da yake hito mana daga ministan na defense, ministan na tsaron ƙasa. Ba zan yarda ba wai a ce na yarda da wancan labarin na 'yan ta'adda. Ba zai taɓa yiwa ba in fifita labarin 'yan ta'adda bisa labarin ƙasarmu. Kenan kullum mu yarda da cewa ƙasarmu da labarin da zata hito shine labarin da ya kamata mu kula da shi, mu kama, mu gaskanta, tunda hukumar ƙasa ita ce take so ma ƙasa gaskiya, ita ce take so ma ƙasa gyara, ba wai labari na 'yan ta'adda ba. Matsalan tsaro a Niger, mu ne 'yan Niger. Yawanci mu ne, ko ba mu ne muke ta'addancin ba, amma mu ne muke fifita yaɗa labarin ta'addanci.
Maganan da na yi a bidiyo na jiya ita ce na maimaita yau mu kuma, na cewa mu kiyaye, mu kiyaye da yaɗa labarin ƙarya, mu riƙa bincika labari, sannan kuma 'yan ƙasa masu taimaka ma 'yan ta'adda wurin yaɗa labarin ko wurin ba su labari ko kuma rufa musu asiri, to don Allah ku daina don mu gyara ƙasa. Idan kuma ba za ku daina ba, Allah ya tona asirin ku duka wani munafiki makiyin ƙasa, kuma Allah ya yi mana maganin ku. Allah ya ƙara kawo tsaro a ƙasarmu don mu ci gaba, mu ci gaba kuma da kama ma wayannan sojawan namu don ƙasarmu ta gyaru. Tunda matsalan da muke ciki yau, mu ne 'yan Nijar, idan ba mu sa hannunmu cikin hannu ba, ba mu haɗa kawunanmu ba, to mu ne za mu ɓata ƙasarmu da kanmu. To ya kamata mu yi hattara don mu gyara. Allah ya ƙara kawo tsaro da zaman lafiya da haɗin kanu da ci gaba da shari'a ta adalci a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.